Da jahilci. Mi ilimi, mi ilimi, shi ilimi gare mu jagora ne. Kowai ilimi ba zai taɓe ba, kuncin rayuwa ba zai zo mai ba. Duk mai ilimi ba zai koka ba, wata ran za ya kai mataki babba. Yau mulkin ƙasar ga sai mai ilimi.
Ɗalibanmu na gida da na talabijin, barkanmu da warhaka. Ya gajiyan aiki? To madalla. Darasinmu na baya mun ga hotuna, muka rubuta sunayen hotunan ko? To madalla. Darasi na 41. Yau za mu tashi a darasi na 42. Kan koyarwarmu yau shi ne ki zama ko ka zama ƙwararren, me na ce? Ka zama ƙwararren mai ɗinki ko tela ko? Yawwa. Idan mutum yana so ya koyi tela, aikin tela, mene da mene ya kamata ya tanaje su? Yawwa, Ladidi? Mutum na da keken ɗinki, da mene? Da abun gwaji, da abun yanka, scissors kenan ko? Wasu ma har da chalk saboda zane ko? To madalla. Mutum idan ya zama ƙwararren mai ɗinki, za ki iya ki ɗinka ma yaranki kaya, za ki iya ki ɗinka ma kanki ma ɗinkin kaya. Ya kuma danganta da irin atamfan da mutum ke so ya amfani da su. Mu mata mun san ire-iren atamfofin da muke da su ko? Akwai masu ƙananan kuɗi, akwai kuma masu manyan kuɗi. Haka nan ma leshina, akwai leshi ƙanana, akwai leshi babba. Ko? Yawwa, duk wanda mutum yake so ya amfani da shi, zai yi amfani da shi. Ya kamata kuma mutum ya iya awo. In mutum ya zo ɗinki ba kawai, wasu ba sa gwada mutum, in sun kalle ka kawai sai su ce to ka tafi. Amma wasu sai ka auna ka gani kafaɗa nawa ne, hannu nawa ne, tsawon riga nawa ne, idan skirt ne ma daga nan zuwa ƙasa tsawon skirt da sauransu ko? To madalla. Idan mutum ya koyi ɗinki zai iya ya kasance mai dogaro da kanshi, ba sai ka dogara a kan wani ya maka abu ba. Muna ganewa? Za ka iya ka ɗinka ma kanka, wani zai iya, wata za ta iya ta kawo a ɗinka mata. Ɗinkin ma akwai na mata, akwai na maza. Amma akwai wasu da za su ga sun iya ɗinkin duka na matan da na maza, wasu kuma na mata kawai suka iya, wasu kuma na maza kawai suka iya. Wasu ma ba sa yin na yara saboda ana cewa wai ɗinkin yara ya fi wahala saboda yankan da za ka yi na babba daban yake da na yanda za ka yanka na yaro. Mun gane? A haka idan mace muka zama masu iya ɗinki, za mu iya mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma mazajenmu, mu taimaka ma 'yan uwanmu ta fannoni daban-daban. Duk yadda matsala ta zo mana, mutum zai iya ya taimaka ma kanshi, sannan kuma ka zama mai 'yancin kanka. Kullum ba sai ka ce ba ni, ba ni, ba ni ba. Amma idan kana da shi, sai ka yi amfani da shi saboda taimakon kanka. Kuma ɗinki ya zama hanya ne na samun kuɗin shiga. Ko? Idan kana da shi, duk abin da kake so ka siya, kayan miya ne, ba sai mun zauna mun jira mai gida ya dawo ba. Za mu ɗauka ne mu je mu biya buƙata kamun mai gida ya dawo. To mun ga mun ce ya kamata idan kana so ka fara aikin tela, za ka kasance kana da keken ɗinki ko? Ko guda ɗaya ne dai a fara da shi. Akwai allura na hannu don wurin sa maɓalli, sannan ka siya su zare kala daban-daban. Ka nema abun awo, tape kenan ko? In ka samu tape wanda za ka dinga gwada mutum da shi idan ya zo. Har da teburi ma, saboda a kan tebur za mu shimfiɗa wannan yadin sai mu yanka. Wasu kuma tabarma suke amfani da shi, sai su sa a ƙasa ko a sunkuya sai a yanka. Akwai mai tambaya? Ko akwai wanda za ta yi mana ƙari a kan aikin tela? Akwai wanda za ta yi? To idan kuma akwai wanda take so ta koya, ba ta da kuɗin jari ko, za a iya a yi adashe. Muna tare?
Za a iya adashe a ce to bari a siya ma wani yau, idan ta fara a sake wani adashen kuma a zuba ma wancan, ita ma ta kwashe ta je ta samu ta siya. Ko wani lokaci gwamnati sukan taimaka, akan ba da tallafi ko sai a samu wani ɗan siyasa ya zo ya ce a wayannan matan ƙungiyar teloli ne amma ba su da kekunan ɗinki, sai ya ba da nashi gudunmuwa. Wani kuma 'yan uwa ne suke siya ma mutane ko. To duk wayannan hanyoyi ne na samun kayan aikin fara aiki. Idan ma mutum ya rasa, ba shi da shi, zai iya zuwa wurin wanda take da shi ko sai ta koya a wurin shi, a wurinta. Akwai wanda suke koya ma mutane aikin tela. Muna tare? Sai ka je ka fara koya a wurin kamun kai Allah ya hore maka har ka samu naka da za ka samu ka buɗe shagon naka. Ko a gida ma, ba lallai sai a shago ba. A cikin gida ma ana ɗinki kuma ana kawo ma mata ɗinki sosai. Waya musamman wayanda ke yi a cikin gida. Ko? Grace, yawwa, to ba mu labari, ya kika fara? Kun ji ko, a wurin wata ta koya. Kamun har lokacin da ke kika samu naki ko? Yawwa. Sai ya aka yi yanzu? Ita ma tana da wayan da take koya musu. Har suna ne? Ah, har biyar? To kun ji. To wayanda suke so su koya aikin tela, za ku iya ku je ku samu Malama Grace ku fara ita a wurin ta kawo. Kowa ya samu nashi ko? To madalla. Akwai wata kuma? Mai gidan ki ya siya miki ko, Bilkisu? Yawwa, kun ji, ita mai gidan ya siya mata. Saboda mene? Dogara da kai. Yayi. Sai wai akwai wata kuma? To, mun dai ga abubuwan da ya kamata mu tanada kafin mu fara aikin tela. Ko? Mun ce ya kamata mutum ya samu keken ɗinki, idan babu za ka je wurin wanda ke da shi ka koya a wurinta. A samu abin gwaji, tape da abin yanka, scissors da tebur da za a shimfiɗa yadi a yanka. Sannan atamfofin, mun gani ire-iren atamfofin da muke da su, akwai ƙanana su high target, su Cote d'Ivoire, su Super Holland da sauransu ko da leshina. To madalla. Kowa ya gane? An gane? To madalla. Sai kuma in Allah ya kai mu, ɗalibanmu na gida, kun gane ko? To madalla. Nan za mu tsaya, sai kuma in Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Mi ilimi, mi ilimi, sai mu tashi mi yaƙi da jahilci. Mi ilimi, mi ilimi, shi ilimi gare mu jagora ne. Kowai ilimi ba zai tafi ba, kwancin rayuwa ba zai zo mai ba. Duk mai ilimi ba zai koka ba, wata ran za ya kai mataki babba. Yau mulkin ƙasar ga sai mai ilimi, jagoranci a yi shi sai mai ilimi. Kasuwanci a yi shi sai mai ilimi, sai mu zurfafa don mu nemo ilimi. Duk mai ilimi ba zai taɓe ba, to ya rayuwa ba ta haska ba. Lokacin ilimi ko baya ƙurewa, sai in rayuwar ka ta yi ƙarewa. Mi ilimi, mi ilimi, sai mu tashi mi yaƙi da jahilci. Mi ilimi, mi ilimi, shi ilimi gare mu jagora ne. Kowai ilimi ba zai tafi ba, kwancin rayuwa ba zai zo mai ba. Duk mai ilimi ba zai koka ba, wata ran za ya kai mataki babba. Yau mulkin ƙasar ga sai mai ilimi, jagoranci a yi shi sai.